Jama'ar rumfar mai shayi, ku fito jama'ar mu mu sha shayi. Yau rumfar mai shayi ta cika ga 'yan shan shayi. Duniya juyi juyi, ai zafi ai sanyi. Yau rumfar mai shayi ta cika sai dai labari. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Wani zaka ga ya zauna ba shi da aiki sai gulma. Wani ko in har ya shigo cikin rumfar sai ya rigima. Ta leƙo ta koma a cikin sai da gogarma. A rumfar mai shayi ta cika sai dai labari. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Wani zaka ga ya rumfar mai shayi.
Salamu alaikum. A'a.
Wa alaikum salam.
Jamila.
Na'am.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Yau ina mama ne bata fito ba ne?
Wallahi ta fito ta je dubiya.
To da Allah kosai nake so.
Wallahi ya ƙare.
Ya salam. Wallahi na so in samu kosan nan amma dai ba komai.
To za ta ji.
Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Da ake ciki ne? Isu Rahman.
Ce ka shigo.
Wallahi na shigo.
Madalla.
A Malagu.
Amadu.
Da Allah shayi za ka yi min haɗin ɗan gwari. Ka ga ma'ana haɗin kauri kenan ko? Sai ka yanko min biredi na 200 da kuma ruwan shayin kar ya cika sosai da Allah.
To an gama.
Gaskiya ne Amadu, da alamun da yunwa ka shigo gurin nan yau.
Kai, malam barkaji, na sha wahala, jina nake kamar an sace cikin ma babu shi.
Wa alaikum salam Fatima. Lafiya ƙalau. Akwai ƙosai? Wallahi babu, ƙosai ya ƙare.
Bari in je wurin malam abun karɓi biredi.
To.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ai abu na kwana.
Lafiya lau.
Aban biredi na 300.
Na?
Aban biredi na 300.
To na 300 ko? To. Bari in baki. Yawwa. Ya baban naku?
Lafiya lau yake.
Da Allah ki gaishe shi ki ce ina duba shi.
Zai je insha Allah.
Ga madara nan sa. In kin je ki bashi kawai.
In Allah ya An gode sosai.
Eh, ki bashi ba damuwa. To, tumar Allah, Allah ƙara afuwa.
Amin.
Kya duba min shi.
Insha Allah. To Jamila sai an jima.
Ki gaida gida.
Yawwa.
Yawwa.
Yawwa malam. Ka ce ta. To. Masha Allah.
Kai, wayyo Allah na. Kin san fa akwai gajiya. Wayyo, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kadai ki ce min ni da miƙo sai mun yi saɓani.
Wallahi ba ta ne. Ta je ta dubiya a unguwanku kuma ta ce za ta biya mata gidanki ta kai miki kuɗin adashi.
To in ban da abun miƙo sai ai ta san komi dare zan bi wanzu in karɓi kuɗin dashin nan, ta san sarai fa zan zo.
Baba Shatu, ke ma ko ƴar wayan nan na zamani ki siya man, kin ga yanzu da duk da shi da ba a yi saɓanin nan ba.
To kuma fa wallahi kin ga haka ne ina wallahi siyan waya ya kama ni dole.
Gaskiya don wayan yana da amfani da shi yanzu duk ba za a yi saɓanin nan ba.
Kai, yauwa, Jamila, dama magana nake so ni.
Ina jin ki Baba Shatu.
Yauwa, ina kaya da sarai-sarai zai ba da na koyon sana'o'i wanda in an gama zai ba da. To ina so in an baki jimilla duk ki haɗa min gaba ɗaya zan siya.
Kayan sana'a kuma? Wa'inne irin kayan sana'a kike magana a kai?
Kadda ki ce min ke baki shiga wannan koyar da sana'o'in da za a yi ba, wanda in an gama za a ba da kaya gabaki ɗaya.
A'a, ni bana ciki. Kuma ko da ina ciki ma sai in ɗauki kayan da aka bani in yi sana'a don na taimaka a kaina na siyar, wannan ai bai dace ba.
Yawan ban da abinki Jamila, saboda Allah, ai kwai a baka ya baka za a kurki. In kika haɗa kika bani ke ma baki ji daɗi, kin yi matan gangare ga baki ɗaya, ai duk na kama nasu, duk ni za su bawa zan siye ga baki ɗaya.
Baba Shatu, wannan fa ba daidai bane. Ke ya kamata ki dinka musu faɗa idan kin ji za su siyar, ba ki dinka bin su kina musu roman baka akan su zo su siyar miki ba.
Ka wallahi ke ma dai na lura duk halin ku ɗaya ke da Khadija. Ko ba za ta taɓa kawo muku abin arziki ku karɓa ba, da an zo muku da magana duk mai kosai ta koya muku mugun hali.
Allah ya kyauta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Jamila.
Na'am.
An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya na ganki ke dai, ina maman?
Wallahi ta fito ta je dubiya layin yar kuka.
Ok. Bari in ƙarasa wurin su Malam.
Duk wani
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Barkan ku dai.
Barka dai.
Saraba. Alhamdulillah.
Ya gari?
Wato Nasara, wallahi halin matan nan Shatu yana damuna. Ita duk wani ci gaba da zai zo cikin garin Kafin Malam, ita kuma yaƙi take da shi. Mata sai ka ce shiɗaniya fi sabilillahi.
Ai kaga wannan matar kalla, kawai sai dai mu ce Allah ya shirya, amma halinta dai ba za ta taɓa canza shi ba.
Don wannan sai dai a tsananta addu'a, in za ta shiri, in mai shirya ce Allah ya shirya mana da ita, in ko ba za ta shiri ba, Ubangiji Allah gaggauta yi mana maganinta. Don wallahi wannan matar wutar da za ta kuno nan gaba tana da yawa, ba ta ma fara ba.
Ah, wai kalla wani abin Shatin ta yi kuma?
Haba Nasara, ai kamata ya ka tambaye mu me Shatu ta sake yi. Nan ta zo ta sami yarinyar nan, ina Honorable Sale Sale da yasa ake koyar da su sana'a kuma ake ba su kayan da za su sama. Shi ne take cewa wai yanzu idan an zo za a ba da kayan sana'ar, ita ta ba ta za ta siya. Ka ji dan Allah.
Wato ko irin su Shatu wallahi enemies of progress ne. Ya za a yi ci gaba ya zo mana Kafin Malam, amma ke ƙoƙarin ki ki ƙoƙari a durƙusar da irin wannan ci gaban. Yanzu idan aka koya ma mata sana'o'in nan, ba karuwar mu bace baki ɗaya? Haba dan Allah, ai wallahi sai na gaya ma 'yan kwamiti, saboda daman an kafa kwamiti na duk wanda aka gani yana saya ko yana sayarwa, to sai an kama shi, an gurfanar da shi, an hukunta shi. Saboda haka wallahi sai na reporting ɗinta. Aikin banza, aikin wofi.
Ai kwantar da hankalinka Nasara, wallahi ba za ta yi nasara ba. Ka san dalili? Kwamiti idan su yana kai duk abin da ake, duk wani motsi da ake akan harkar nan. Wallahi sun baza ido, ana ganin kowa, kifi yana ganin ka mai jar koma.
Ai Ahmadu, wani rabin sare-sare sai dai Allah ya saka masa da alheri, domin yanda ya fito da tsarika wanda za a koya wa matasa sana'o'i da dama, ko ba komai matasa za su dogara da kansu, za su yi aure, za su ciyar da iyayensu kuma su ci da al'umma gaba, ko ba haka ba?
To ai Sama'ila, da a ce tsofaffin 'yan majalisunmu da muka tura su majalisa sun yi irin abin da sare-sare ke mana a yanzu, ai da yanzu mun wuce da tuntuni, mun jima da wuce da muke a yanzu. Amma da suka je ba su yi ba, idan ban da ɗumama kujera da azarta kai, ba abin da suka yi mana, ba abin da suka yi.
Kalla talaka ko oho, ka gani wannan wakilcin honorable ɗin nan Wada, ni ban ga alherinsa ba. Wallahi ba shi da wani alheri wakilcinsa.
Wallahi kuwa dai, yanzu duba Honorable Sarai Sarai dan Allah, ko wata fa 6 bai yi a majalisar nan ba, amma duba irin ayyukan ci gaba da ya kawo mana a garin nan. Kowa sai murna yake yi. To ba irinsu muke buƙata ba?
Ai Nasara, wannan lokacin shi ake cewa kan mage ya waye. Don mu daga wannan lokacin, kamar yadda muka sani muka alkawaranta, duk wani dan majalisa ko wani mai madafin iko da muka tura shi ya ji ya wakilce mu ba tare da ya mana abin da ya kamata ba, to dama tabbatar da cewa wallahi wallahi kujerarsa ya sabar, sai dai mu tura mutanen kirki su yi mana abin da ya kamata.
To ka kusa Sama'ila, idan Allah ya taimake mu muka tsaya akan wannan matsayar, to sai mun zama ababen kwatance a ƙasar nan wallahi, insha Allah.
Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Wani za ka ga ya zauna ba shi da aiki sai gulma, wani ko in har ya shigo cikin rumfar sai ya rigima. Ta aiko ta koma a cikin sai da gogarma.
Ga rumfar nan tana zama lafiya kalau. To bari ka ji, sai wani abu ya faru kuma yanzu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Gayu mutanen Allah.
Hakin sa na ji wani farin ciki a raina, Jamila.
Ko?
Eh mana.
Ni kuma sai na ji daɗi.
Saboda me?
Saboda ka ce min kana cikin farin ciki.
Ai kullum idan na kalle ki kina sa ni farin ciki.
Ka ce kullum sai na samu ladan sa ka cikin farin ciki.
Haka ne, amma fa ban da rana ɗaya.
Wace rana?
Wannan ranar da na zo na ganki zaki kai kosai, na ce mu je in raka ki, kika ce wai ba kya so. Kawai kuma wannan kuɗaɗɗen yana zuwa, wannan nasara wani nunan rana da shi, na je wai kin ce wai zo mu je wai ka raka ni. A wallahi na ji haushi ranar nan, zuciyata kamar za ta fashe haka na ji. Wallahi jini na sai da ya kusa hawa. Amma dan Allah dan Annabi kake ƙara inna lillahi wa inna.
Ka tsaya mana.
Ni kuskure na ne, ni ya kamata da na gano ka dan nema shi ka zo ka kama shi, saboda a gabana nan a cikin rumfan nan ga kowa da kowa ya ɗaga hannu ya kwalla yaron kamari har sai da wata kamar an yi tsawa.
Haba mana Abu, yaya za a yi haka?
Kana amini na garin nan a kwana wa ɗana Salisu mari a gaban ka? Ka ga na ɗaukan mataki? Waye gayu? Ni abin da ka san ba zan yi ma ba ne. Da na kama shi wallahi da he na rama wannan yaron abin da ya masa. Ido na idon gayu a garin nan sai na ragargaje shi, na tabbatar da gayu yana taka kafarsa, sai ya koma ya je ya rarrafe ko kuma a ɗauki kura a rinka yawo da shi a garin nan. Da can ma halaji da ruba ta ba shi ba, bare ɗana. To bari gaya malabu, ka fara bashi labari hawainiyarsa ta kiyaye mana, kuma ya daina yawo a garin nan matuƙar yanzu aka fara ni da shi.
A huce, a huce, halar da daru, a huce. La ilaha illallah, ku kuke zuwa da ku ake zuwa da ku ake dawowa. La haula wala, yau an taɓa halar da daru kafin malam yau ba lafiya ta hargitse, garu yau ka shiga uku, la haula.
Muna na bana, muna na bana, muna na shekaran ba sasa ko ake da mu ba mu ba, ƙarya ne, da mu ake zuwa, da mu ake dawa, maganin wuya a gudu. Amma ban da ƙaramin wannan ina gaya maka, tabbatar man da ni Haladu Daru, ido na idon gayu, sai na karya mar a waza. Ka gaya mar Malam Habu.
Wani zaka ga ya zauna ba shi da aiki sai gulma, wani ko in har ya shigo cikin rumfar.
Ka gaya mar Malam Habu, ka gaya mar Malam Habu.
Ku ne kake na Ali mai kan faɗa
Kar ka
Kar ka sa ya kisa, kar ka sa ya kisa.
Rumfar mai shayi na da ababen mamaki, da akwai kuma 'yan ƙarya dangin ga gizo ga ƙoƙi. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Da akwai kuma 'yan kore masu rabo na munafurci, akwai kuma dolaye gwanaye fannin shashanci. Kai a rumfar mai shayi akwai 'yan ji da wulaƙanci, a rumfar mai shayi da masu ƙaunar zalunci, kuma ga wasu sai naci, ga wasu nan ba sassauci. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Da akwai 'yan soyayya da ba sa son ai hamayya, da akwai 'yan soyayya.